سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 21 ga watan Ramadan ban shekarar hijira 1442, yau 3 ga watan 5 watan Mayu shekara 2021. Yau da ikon Allah za mu karanta ayoyi biyar. Malam fa tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا، فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم. وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
ما شاء الله، بارك الله فيك. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu dokoki na auratayya da kuma hukunce-hukunce na zaman aure da irin abin da zai iya afkuwa a cikin aure, shine saki ko hul'i ko kuma shayarwa. To a nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya jawo hankalinmu gurin wani al'amari mafi girma wanda shine yake kawo albarka a gidan aure, yake kawo zaman lafiya, yake kawo fahimtar juna. Wannan al'amari shine kulawa da sallah. Hakika duk zaman auren da za a yi babu kulawa da sallah, auren ya zama shirme. Idan miji baya sallah babu aure, idan mata bata sallah babu aure. To saboda mahimmancin aure kuma ga mahimmancin sallah, idan aka haɗa wannan al'amura guda biyu, zaka ga irin fitintun da suke kasancewa a cikin gidajenmu Allah yana maganin su. Rashin fahimtar miji da matarsa, miji yayi sama ita ta yi ƙasa, ita tana islamiyya shi baya islamiyya. Irin mijin da ya auro islamiyya ya yi atishawa, ta ce masa yarhamukallah, ya ce sami Allahu liman hamida. To shi haka ya ɗauka ake faɗa. Ta ce mai gida ba haka ake faɗa ba, ga yadda ake faɗa. Ta ce, ya ce mata tun kan a haifi mahaifinki haka aka koya mana. To haka ita ce miken shine mara kyan. To kuma yanzu ana samun mai gidan shine kullum a masallaci, shi nan kullum duk wa'azi shine a gaba. Masha Allah, ga siffa ta kamala ta addini, amma matarsa yadda ka san gidan me zan ce jahilci ƙarshe. Ita ce kwamandan gidan biki, idan an zo an buɗe gidan bajujala na rawa ita ce shugaba. Mijinta kuma gashi nan a masallaci. Kishiya, ashabu lamin da ashabu shima. To tabbas kulawa da sallah tsakanin miji da mata suna warware irin wannan matsalolin. Sannan shaɗan ya shiga ya katutu a zuciyarsu, a ƙawaye da abokai mugaye masu ɓata aure.
Tabbas yin ibada akan lokaci da kulawa da ita suna kawo magani game da irin wannan al'amura. Ba kawai akan aure ba, muddin ka kula da sallah, kana kula da sallah, za ka komai al'amuranka ya zama wato cikin sauƙi. Allah ka samu dace. Waɗansu tabaraka wa ta'ala, hafizu ala salawati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Hafizu nan umarni ne, umarni kuma yaqtadi alwujub, lalle wajibi ne mu kula da sallah. Sallan nan as-salawat aka ba da jam'in sallah, as-salawat jam'u salah. As-sala ita ce sallar da muka sani, sallar da ake fara da kabbara harama. Sannan a ciki akwai karatun sura, a ciki akwai karatun Fatiha, akwai ruku'u, akwai sujuda, akwai tahiyya, akwai sallama. To wannan ita ce sallah. Sannan da sharaɗanta, da wajibanta, da rukunnanta, da kuma khushu'i da tuma'anina. Dole mutum ya nutsu a cikin sallah. Idan babu nutsuwa a cikin sallah, babu sallah. Sannan ya kasance hankalinsa yana nan ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. In babu wannan hankalin, babu sallah. Sannan ya dinga wato ba da ruku'i ingantacce da sujuda ingantacciya. In babu wannan, shi ma babu sallah. To lallai hafizu suka ce a kula da sallah fi auqatiha, a lokutanta. An sallam da aka tambaye shi ayyukan da suka fi alkhairi, ya ce as-salatu ala waqtiha, mutum ya salla akan lokaci shine daidai. Akwai hadisin Jibril wanda Imam Muslim ya rawaito, yake ba mu labarin lokutan sallah. Kowace sallah ta lokaci guda biyu banda sallan magariba. Kowace akwai lokacinta na muhtari, sannan akwai laluri. Yace as-salatu ma baina hadaini wa hadain, ko ba baina hadha wa hadha. Wato lokacin sallah tsakanin na muhtari da kuma wanda ke laluri shine lokacin sallah. Amma sallan magariba lokacin da shine rana tana faɗuwa, tace mai lokaci guda ɗaya. To lalle mu kula da sallolin nan gabaki ɗaya. Yace was-salati kuma al-wusta, da sallah ta tsakiya, wanda malamai sun kai goro sun kai mari game da mai ake nufi as-salatul wusta, wanda za mu zo mu ambaci maganganun malamai akai. Amma almuhim, wato lalle a kula da wannan sallar as-salatul wusta, sannan a kula da salloli gabaki ɗaya. Sannan wa qumu lillahi qanitin. Sannan idan ana sallan nan kada a yi waiwaye, kada a dinga tunanin wani abu na duniya, kada a dinga hirar duniya. Kunuti, a koma ga Allah gabaki ɗaya, da zuciyar da jikin duk ya koma ga Allah gabaki. Malamai suka ce muti'ina, masu biyayya ga Allah. Nan wa qumu lillahi qanitin, malamai suka ce ma'ana biyu. In ma a cikin sallah lalle mutum ya tsaya kawai Allah yake wa sallah, ba labaran duniya, ba tunanin duniya, ba lissafin kuɗi, ba tunanin wata matsala, ba yadda zaka warware wani abu, babu tunanin zuci, kawai sallah lokacin abu a yi shi. Khashi'ina, kawai Allah suke jin tsoro, dalilina, gare shi suka yi kankan da kansu. Ana so mutum mai sallah ya kankan da kansa, ya tawalu. Kada kanka ya makale haka kana kallon sama ana sallah, kada gaban Ubangiji ne. Idan ya kasance mutum gaban wanda yake ganin girman sa za kansa a ƙasa, yana sun da kai, yana haka, yana dan ja da baya, wani ma zai durƙusa a gaban Allah sai ka keke da wuyanka, ba girmamawa. A sallam ya ce ina kallo ta baya, ya ce ina kallon ɗaya daga cikin ku masu ɗaga kan nan suna sallah suna kallon sama. Yace ya kusa Allah ya koda haske ya kashe idanunsu, ko idan su bai sake dawowa ba. Wasu da yake sabon musulunta ne, sun shiga musulunci sababbi, da yake sallah ake sai suke kallon sama. Me ya labarin zuciyarsu ba mu sani ba, amma me suke zato masu kallon sama? Za su ga Allah? A'a, ba mu sani ba. Za su ga alkhairai ko mala'iku sun sako tayu? Ba mu sani ba. Amma dai me kai kana sallah kana kallon sama? Sallam sai hana su. Aka nuna mana inda mai sallah zai sa gocinsa nan ake so kalla, don ya samu a centralizer din tunaninsa, ai ba shi samu focus, ya zama mutane guri ɗaya. Eh, to lallai mutum ya kula da wannan. Wa qumu lillahi qanitin, malamai suka ce amma a duk rayuwarka lallai ya kasance duk ibadar da zaka yi wa Allah dan Allah zaka yi wa, ba dan wani ba. Fa in khiftum, idan ku ji tsoron abokan gaban ku, nan in shartiyya ce, in ya kasance za ku yi sallah ko sallolinku gabaki ɗaya, ku samu kanku a wani yanayi ne yaki, akwai abokin gaba a waje ko kuna filin daga, to fa in khiftum, ku ji tsoro, farijalan aw rukbanan, ku yi sallah akan daga da kanku kuna kan dabbobinku. Daman sallah akan dabba ya halatta, malamai suka ce ta nafila. Sallam ya kasance idan yana tafiya daga gari zuwa gari yana nafilarsa, wala yubali, baya damuwa inda taguwar ta yi, ta yi dama, ta yi hagu, ta juya, shi kawai nafilarsa ko nafila ce. Amma idan farilla ce sai ka tsaya ka sauka da kan dabbaka ka kalli alƙibla. Nafila daban, farilla daban. Fa idza amintum, idan Allah ya baku cin nasara game da abokan gaba, da muddin kuka fara sallar nan sai Abokan gaba su ci akan ku su kashe ku. Ko ba magana cewa ai sallah muke, idan ma an kashe muna sallah mun shahada, ku zo mu shahada. Wannan suicide kenan. Wannan karambani kenan. Kan mutum ne ya ga mota ta taho ya ce ai yana gani zai birki. Ka kace da mai mota ko jirgin ƙasa kace ya gani zai tsaya, ka san wannan mutum ya kashe kansa. To wannan kuskure ne babba. Musamman Allah ya halicce mu ya sa mu khulafa alal ard, wato khalifofinsa a ban ƙasa, don mu tabbatar da shari'arsa. Sannan kun ce ku je ku shahada ku mutu. Wa zai tabbatar da addinin Allah in ba ku nan? Babu. Wa zai hukunce hukuncin addini in ba ku nan? Babu. Kun kashe kanku gabaki ɗaya. To dole a samu wanda za su rayu tabbatar da hukuncin Allah da shari'ar Allah a ban ƙasa. Abin da ake so kenan. Ba a so kawai mu mutu gabaki ɗaya ko a je shahada. A'a, ko neman ilimi. Walaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa, aka ce walaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa. Ba ko a je zama ustazu ba, a zo a ta tafsiri a masallatan nan, ga malam ƙuriya yana tafsiri, malam yana tafsiri, a rasa wani tafsirin sa. Ko kuma ya kasance duk wani tafsiri yake, to wa zai ji na wani? Babu. Dole wani ya je kasuwa, wani ya je shiga siyasa, wani ya shiga soja, wani ya zo masallaci, haka abin yake. Sannan a hadaran juma'a kowa ya zauna a bigiransa. Wannan shine musulunci. Amma a bar masallaci a tafi kasuwa kuskure ne. A bar masallaci a tafi siyasa kuskure ne. A bar siyasa, a bar kasuwa, a tafi masallaci gaba gida kuskure ne. To haka komai ake so a sanya shi a bagiransa. Fa idza amintum, idan kuka samu amintuwa daga sharrin abokan gaba cewa ba su ci akan ku ba, fadhkurullaha kama allamakum. Ku ambaci Allah, ku gode masa, ku yabe shi, ku jinjina shi subhanahu wataala, kamar da ya koya muku malam takunu ta'lamun, bacin da ku kasance ba ku san labarin yadda ake bautawa Allah ba. Kafin zuwan musulunci ba san da za a yi wa Allah biyayya ba, yadda za a yabe shi. Alhamdulillahi rabbil alamin, sai da musulunci ya zo aka san alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Wannan yabo ne na Allah ƙarshe. Shi sa mai wayo wajen addu'a, in zai addu'a idan ka wannan kai ba Allah, ba kawai ka ce Allah bani, eh Allah ka bani, Allah ka eh Allah zai baka, amma kai wa Allah yabo ka masa bambanci. To bacin Allah ka wannan bayani, sai Allah ya sake koma cikin hukuncin guje da ake yi game da magana aure, game da maganar saki da dokoki na shari'a wanda Allah ya bayar ya gindaya. Shi sa ya kawo wawu ala hasbi ma qablaha, wato tana goyon hukunci. Wallazina tawaffawna minkum, kaga wanda suke rayuwa a duniya tare da matayensu, sannan kuma Allah ya ɗauki rayukansu, shine yutawaffawna minkum, daga cikin ku wato mazaje, wa yadharuna azwajan, san suna barin matekunsu mata, wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawl. Wato sannan nan in ma sunan suka ba su wasiya, idan mun mutu ku zauna a gidajenmu, ko kuma wasiya Allah ku zauna a gidajenku. Wato kuma Allah ya ce yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayn, ay wasiyatullah, ay uzkuru wasiyatallah wasiyatan, ku tuna wasiya Allah tabaaraka wa ta'ala, wasiyatan min Allah. To wasiyatan li azwajihim, wato wasiya ce da suka aka yi wa matekunsu ko kuma mazajensu, mata'an za a zauna a dinga ba su abinci har yaushe, shekara guda. Wannan sabanin abin da mun karanta game da matar da mijinta ya mutu ya bata, za ta yi idda, za ta yi zaman takaba wata 4 da kwana 10. To nan za ta zauna a gidan mijinta shekara guda ana ci da ita, mata'an ana bata mata'i, ana bata abincin safe, ana bata abincin rana, ana bata abincin dare. To wannan shine abin da ake nufi ilal haul, zuwa shekara guda. Ghaira ikhraj, malamai suka ce shekara guda da watanni in kalilan akai, amma ghaira ikhraj ba tare da an fitar da su ba da ƙarfi. A ta ba su abincin nan muddin suna zaune a gidan miji har shekara guda su zauna, a ta ba su. Kannan miji da yan miji su ba su. In ba sa nan a dukiyar miji da ya bari na 'ya'yanta su bayar. Amma kuma fa in kharajna, idan matekun nan suka bar gidajen mazajensu, wato wajen dangin mijinta da ya mutu, to fala junaha alaikum, babu laifi akan ku ku wanda kuka yi gado, wato masu gadan wato mamacin da ya mutu, fima fa'alna fi anfusihinna min ma'ruf, da ku yanke wannan nafaka da kuke ba su, ku daina ba su wannan abinci, ku daina ba su wannan dukiya, ku daina ba su wannan wato mut'a da kuke ba su, saboda su suka jawo kansu suka fita daga cikin gida. Bai halatta mace tana gidan dangin miji ana ba ta abinci sannan ta ce ta fasa, za ta koma gidan danginta, gidan babanta, gidan mahaifinta, sannan kuma dole sai an kawo mata abinci. A'a, a wannan yanayi ba dole ba ne. Idan Allah ce fala junaha la ithma wala haraja, babu laifi kuma babu zunubi idan kuka yanki ba su na wannan nafaka. Wallahu azizun Hakim, a sani Allah shine buwayi a cikin al'amuransa, hakimun mai hikima mai sanya komai a bagiransa. Za mu zo mu ji bayanin cewa wannan aya muhkama ce ko kuma mansukha ce.
An goge hukuncin da ko kuma hukuncin ta yana nan. Sannan Allah ya sake cewa walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf. Lalle a sani lil mutallaqat, dukkanin mutallaqa nan alif lil jins, ya tattara duk matar da aka sake ta, akwai mata'i da za a bata, ya hada kowace muddin an sake ta, sawa'un miji ya shiga da ita ya ambaci sadaki, bai shiga da ita ba ya ambaci sadaki, bai ambaci sadaki ba, wanda muka ambata sun fi guda hudun nan na jiya, to lallai za a ba su mata'i. Ko mata'in nan daban yake da sadaki, sadaki zaman sa daban yake. Idan miji ya ambaci sadaki zai bayar, sannan bai take ta ba, to zai ba da rabin sadaki, sannan zai ba da mata'i. Saboda wannan aya, wannan hujja ce mai ƙarfi game da wannan. Mecece hujjar? Allah ce haqqan 'alal muttaqin. Wannan wato haqqan muta'ayyanan, wato ya zama ai wato fardu ain, wajibi ne ga kowa, amma gaba almuttaqin, masu tsoron Allah. To ya kai miji, inda kana tsoron Allah ka saki matarka, to lalle ka bata mut'a. Bi ma'ana idan miji ya saki matarsa bai bata mut'a ba, ya tsoron Allah. Shine mafhumul mukhalafa. Kazalika irin wannan bayani da Allah yake mana, yadda za mu zama da matekunmu, yadda za mu zama su lami lafiya, mu bauta wa Allah cikin auratayyanmu. Sannan idan wani abu ya gindayo mara kyau na game da saki ko hul'i, to lalle ga dokokin Allah da Allah ya bayar. Idan kuma ana shayarwa, ga dokokin yadda za a yi. Idan miji ya mutu ya bar matarsa, ga abin da za a yi a ba da mata'i. To irin wannan kazalika yubayyinu Allahu lakum ayati, irin haka Allah Tabaraka wa ta'ala ke bayyana muku hukunce hukuncensa da daga zaman auratayya da saki da makamantansu, la'allakum ta'qiluna, ko kuwa samu at-ta'aqqul. At-ta'aqqul shine at-tadabbur wat tafahum, wato za ku fahimci me Allah yake faɗa. To wannan su ne ayoyin da za mu karanta a yau, ayoyi ne guda biyar. Allah ba mu ikon karanta su da fahimtar su. Fadin tabaraka wa ta'ala: hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Al-muhafaza, kulawa, malamai suka ce lallai sallar nan a yi ta akan lokacinta, sannan a kula da sunnoninta da mustahabanta da wajibanta da fara'id. Akwai malaman da suke ganin akwai farillan sallah, kuma akwai malaman da suke ganin karanta Fatiha a sallah farilla ce, fard, to da in babu ita babu sallah. Ayyan sallah yake cewa la salata liman yaqra bi ummil kitab, duk mutumin da bai karanta Fatiha ba a cikin sallah ba shi da sallah. Sannan da khushu'i da tadabburi, lallai ka dinga khushu'i, ka dinga sanin me kake yi a cikin sallah, da tuma'anina da nutsuwa. Kada ka Allahu akbar, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, kawai yadda ka san kifiya kana tafiya, ko irin niƙayan nan ta kifi, kun san niƙaya ta kifi ai, sulum sulum, ko tafiyar muciji, wannan ba sallah bace. Ko naqar dik, an sallah yake cewa naqar dik, kada mutum ya sallah kamar yadda zakara yake caccaka, wannan mutum baya da sallah. Dole in ka tsaya, ka tsaya kyam, in kai ruku har sai kowane kashi ya miƙe ya shiga cikin jikinsa. In ka dago su ka miƙe kyam a tsaye, ba kana miƙewa ka kifo ba. Sannan ka tafi sujuda sai ka raba cikinka, kada cikinka ya kwanta akan cinyarka, sai ka kafe kafafunka guda biyu na baya, ka kafe kar ka sarbatar da hannayenka, kwantar da su, aka kafe su. Sannan hancinka da goshinka su taba wajen sujuda, sannan kai addu'ar da zaka yi. To wannan shine abin da ake so a kula da sallah, musamman akan lokaci, mutum ya kula da sallah. To daga cikin wanda yake da siffa ta munafiki wanda ba sa kula da sallah, kuma mutum yana sakaci da sallah, hakika ya kauce, kuma Allah zai masa uquba mara kyau. Alladheena hum an salatihim sahun, suke da sahu. Wani suka ce suna kaucewa sallah, ba sa yin sallah akan lokaci, sai su hada azhar da al'asar a lokaci ɗaya da gangan. Ai muna kasuwa, ai muna aiki, ai laluri, ba wata laluri, in lokacin sallah ya kai. To akwai wani abin da mutanen mu suke, ana meeting. Meeting ɗin nan ya shafi al'ummar ƙasa, ya shafi ƙasa, ya shafi musulmi, ya samu da ba musulmi ba. Sannan zama ake ana executing ɗin dokoki da wasu abubuwa. Kun yadda? Eh, mun yadda. In an gama da wannan matsala a ci gaba. Sai kasance ƙarfe 1 ta yi ko 12:30 lokacin sallah yi. To idan da musulmi a ce kada su fita daga wannan waje, su zauna a gama meeting da su har sai ƙarfe 2. Yaushe ake zuwa lunch? Suna ba da lokaci a je lunch. To dan da musulmi su ce a in za a yi lunch a tafi 1:30 to 2, wannan muna da sallah, shikenan. To wannan ya dace musulmi su zama su suke control ɗin guri na meeting wanda ya shafi musulmi da wanda ba musulmi ba. Dole mutum ya zama wato aikinsa suna al-mu'min kayyisun fatin, very clever, very smart. Kar ka bari a wulaƙanta addinin ka, a wulaƙanta ka. To lalle ka zama ka san me kake yi. To dan aka samu wannan, mutum ya samu cin nasara a cikin rayuwarsa kuma ya taimaka. Saboda al-muhafaza, kulawa da sallah, lalle mutum ya kula da lokacin sallansa, ya kula da abin da zai bayar a cikin sallah.
To malamai suka ce idan muka duba irin wannan za mu ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo wani bayani, hafizu ala salawati. As-salawat am, suna ne na gaba kida, sai kuma ya ayyana ya ce was salatul wusta, da sallah ta tsakiya. Wato suka ce dhikrul khas ba'da al-am, Allah ya ambaci wani abu specific bacin abin da ya bar shi wato in general. Menene wannan? Me hikimar haka? Saboda muhimmancinsa, don abin a fahimce shi, a gane girman alƙadarinsa, sannan a kula da shi. To irin wannan al'amari Allah tabaraka ta'ala yana yin sa don ya ja hankalin mu'minai. Akwai shi a cikin Alqur'ani kan faɗin tabaraka wa ta'ala, wa idh akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam. Wa idh akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka, a lokacin da muka ɗauki al'ahad, alƙawari na annabawa, sai Allah ya ce minan nabiyina, da annaba gabaki ɗaya, sai kuma keɓance wasu ya ce wa minka, ya kai Muhammad ya Rasulullah, wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam. Ya keɓance wasu saboda muhimmancin wa'annan guda biyar ɗin. To Qur'ani na irin wannan, ya fara abu gabaki ɗaya sannan sai keɓance wasu, kamar da ke wada a cikin Suratul Rahman yake ce fiha fakihatu wa nakhlu wa rumman. A aljanna akwai fakiha, akwai fruits, akwai 'ya'yan itaciya. Sai ya ce wa nakhlun, da bishiyoyin dabino, wa rumman, da bishiyar rumman. Saboda muhimmancin dabino da muhimmancin rumman. Daga cikin sirrin dabino, wato ita ce bishiyar da komai alkhairi ce. Iyakaci ka ce in ka zo ƙarƙashin ta babu inuwa, shine kadai abin da za ka yi fara. To amma akwai bishiyar dabino mai inuwa, akwai bishiyar dabino mai inuwa. Ina yin ta garin mu ce ba ta inuwa, ta ƙasa Hausa, amma akwai bishiyoyin da na gansu na dabino ne malam, inuwa ce ƙarƙashi, wallahi inuwa malam. Sannan aka yi hanyar ruwa yana wucewa yana kwarara, ana ba da ruwa a cikin gonakan wajen sanyi, dabinan daɗi ga zaƙi, kuma ba bushashe ba. Ka san bushashe sai fasa maka da shi, ga azumi, ga wahala, ga yunwa, kuma dabino yayi ɓanna. To gwara ka samu wanda yake nunanne, ya nuna bai bushe ba. Bishiyar dabino komai amfani shi, Balarabe ya sani. To malamai suka ce rumman shi ma haka amfani gare shi, ɓawansa magani ake da shi. Zaka ji ɓawansa akwai ɗan ɗaci-ɗaci, yana maganin basir, yana maganin irin malaria nan. Sannan cikinsa kuma ga zaƙi ga daɗi. Musamman ka samu ‘'ya'yansa aka wato aka daddaka su, aka kaman asir da su, irin lemon nan, abun ba magana. Ba a ba yaran da yake da me yake cewa. To Allah sa mu dace. Allah ya faɗi wannan, ya kawo fawake ko fakihatun, fakiha amma ce, duk ya hada hadda inabi da lemo da dabino da makamantansu, duk aka ambace su, sai aka kawo su specifically na musamman don a nuna muhimmancin su. Malamai sun samu saɓani mai ake nufi da as-salatul wusta. To amma dai alhamdulillah an samu kauli mafi inganci a ciki, shine kaulin jumhur. Suka ce abin da ake da salatul wusta shine salatul asr, sallar la'asar. Suka kafa hujja da hadisai masu ɗimbin yawa. Daga ciki akwai hadisin Maki sallam da yake cewa lokacin da ya faɗa a cikin yaƙin Khandaq, yaƙin Gwalgwalo, yaƙin Ahzab da aka yi, ya ce habasuna an salatul wusta hatta ghabat ash-shams. Da aka zo yaƙin Gwalgwalo, mai yaƙin Gwalgwalo, yaƙin Ditch, Battle of Ditch, yaƙin da aka yi na Ahzab, Abu Sufyan da mutanen Makka da Khuza'a da Qurayshawa suka haɗu wajen su 5,000, sannan suka samu alaye haɗin gwiwar Yahudawan Madina, suka haɗa baki, su suna can ƙasa ta baya, kafiran Makka suna ta gaba. An sallama tambayi sahabbai ya za a yi wannan yaƙi. Salman al-Farisi radiyallahu ta'ala yake ce mun kasance da aka mana irin wannan farmaki muna haƙa rami, mu yi ƙawanya, mu kewaye garinmu da shi. An sallama ce ai aka haƙa wannan rami ya kewaye garin Madina daga wannan dutsen wato Sila zuwa Allaba. Mecece laba? Shine gurin da dutse mai aman wuta ya fito ya bushe, shine laba. To gurin mutum ba zai iya tafiya ba da kafarsa babu takalmi, raƙumi doki ba zai iya tafiya akai ba. Saboda tabbas mayaka ba su bi, ba su fita wajen ba. Ta ina za su bi? Ta hanyar ƙasa. Hanyar ƙasar aka haka ƙatar rami wanda doki in ya zo sai ya faɗa ci, in ya faɗa ba dole ba ne ya fito. To sahabbai kowanne ya yi musharaka wajen wannan yaƙi da haka wannan rami. Kuma yaƙin ba a yi shi ba sosai, sai dai munawashat. Me munawashat? Ku harba kibau su harbo kifiya. To amma saboda tsoron Yadda adadin masu ɗimbin sahabbai ba su taɓa ganin adadi mai ɗimbin yawa na abokan gaba irinsu. Idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghat al-absar wa balaghat al-qulub al-hanajira wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliya al-mu'minun wa zulzilu zilzalan shadida. A lokacin Allah ya jarraba zakatan mu'minai, Allah ya karkada zuciyarsu karkadawa. Abokan gaba sun zo har gida, sannan kowa so yake ya kashe Annabi sallallahu da sahabbansa. To saboda haka ya kasance an sallam ya zauna ba a yi sallar la'asar ba har sai da rana ta faɗi. Shi ne ke cewa habasuna an salatul wusta, sun hana min sallar la'asar hatta gabar shamsu, har sai da rana ta faɗi. Mana Allahu quburahum wa buyutahum aw ajwafahum naran. Lallai Allah cika wato gidajensu da kuma kabarburansu da ɓangarensu da wutar jahannama. Allah ya shi. Wannan addu'a ce mara kyau Allah ya musu. Wannan hadisin akhrajahu al-Bukhari, Bukhari hadisi mai lamba 4533, Imam Muslim hadisi mai lamba 627 daga hadisin Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala an. A wata riwayar Annabi sallallahu yake cewa shagaluna an salatul wusta, wato sun shagaltar da mu ba mu sallah ta tsakiya ba, ita sallar la'asar. A riwaya yake cewa salatul asr ya bayyana. Kaga a nan ya fassara mana ma'ana aya da ake nufi salatu al-wusta bi ma'ana salatul asr. Wannan hadisi Muslim ne ya rawaito shi. Imam Tabari a cikin tafsirinsa ya kawo maganganun malamai ya kai wajen 100 da wato 113 maganganu mawqufat na sahabbai da kuma athar na tabi'ai da tabi'i tabi'ina wanda suka bayani game da wannan al'amari. Ibn Kathir yake cewa kaulin mafi yawan malamai game da wannan shine abin da Imam Mawardi ya rakaito da cewa malamai sun ce lallai salatul wusta ita ce salatul az-zuhr, wasu suka ce salatul asr, wasu suka ce salatul maghrib, wasu suka ce salatul isha, wasu suka ce salatul subh. To me ya ja wannan magana? Abin da ya ja wannan magana faɗin sa salatul wusta, sallah ta tsakiya. Me ce ce sallah ta tsakiya? Kowace sallah in ka kalle ta a karan kanta a tsankanin salloli guda biyar ita ce a tsakiya. Sallar la'asar nawa ne a bayanta? Azahar, asuba. Nawa ne a gabanta? Magariba, isha. In ka zo magariba, nawa ne a bayan magariba? La'asar, azahar. Nawa ne a gabansa? Isha, asuba. In ka zo isha, nawa ne a bayansa? Magariba, la'asar. In ka zo gabansa, nawa ne gabansa? Asuba, azahar. Kowanne a tsakiya yake. Wanda ba samu wannan hadisan ba sai suka ce ai sallar magariba ce. Wace a'a, sallar asuba, saboda muhimmancin sallar asuba. Wanda akwai sallar sallam yake cewa mala'iku suna sauka lokacin sallar asuba da sallar la'asar. Da ce ya Allah, mun bar su suna sallah, mun same su suna sallah. Mun baro suna sallah kuma mun same su suna sallah. Wanda muhimmancin wannan sallah. To amma dai kauli mafi inganci a nan shine kaulin jumhur na malamai, lallai abin da ake nufi shine salatul wusta bi ma'ana salatu al-asr. Allah ya samu dace. Me yasa ake hata da wannan suna salatul wusta? Malamai suka ce li'anna afdalus salawat, ita ce sallah mafi falala. Suka ba hujja da hadisin Maki sallam da yake cewa man taraka salatul asr faqad habita amalu. Duk mutumin da ya bar sallar asar bai ba, lalle ayyukan sun lalace, su ruguje. To ta kaka mutum zai kasa sallar asar? Yanzu ana cikin zafin nan, sai ka fito ka zo masallaci, sabai sun kasance suna bin jikin garu, suna ɓuya jikin inuwa su je sallar asar. To tsananin sanyi, tsananin zafi. To mu kuma ba mun sai ce a zai zauna ba zai sallah ba. Wani ko yana aiki, wani lokacin sallah asar na ake aiki a ofis, an kusa a tashi, wani lokacin kaya suke zuwa ake lissafi, hankalinsa ya manta, sai ya manta, sai ƙarfe 5, sai 5:30, sai 6, sai magariba, shikenan bai ba. To lallai mutum ya kula da sallar la'asar. Wani ko bacci ya dawo ƙarfe 2 ya kwanta, ko ƙarfe 3 ya kwanta, sai manta bai tashi ba sai ƙarfe 6. To irin wannan mutum ya manta da sallar la'asar, mutumin da yake barin sallar la'asar lallai aikinsa zai ruguje. Allah ya mu. Wannan hadisin Imam Bukhari ya rawaito shi hadisi mai lamba 553 daga hadisin Buraida, Allah ya kare da gare shi. Akwai hadisin da Imam Malik ya rawaito a cikin Muwatta, Imam Bukhari ya rawaito da Muslim. An sanar cewa man fatatu salatul asr fa ka'annama wutira ahluhu wa malu. Duk mutumin da sallar la'asar ta wuce shi bai yi ba, fa ka'annama wutira maluhu ahlu, kai ka ce wato an tagayyara masa, an bantare mana danginsa da kuma dukiyarsa. Kamar a cikin iyalansa wasu mutu, Kamar a cikin dukiyarsa wata dukiyar ta salwanta, shine wutira, ya rasa, kamar ya rasa iyalansa, ya rasa kuma dukiyarsa. Haka wannan musifa ce babba. Lallai bai halatta mutum ya kuskure ya bar sallar la'asar ta wuce ba. Allah ya gyara mana. To me yasa ta salatul wusta? Idan aka ce ita ce sallar la'asar a bisa hadisi ya tabbatar, to sai ka ce sallar la'asar ita ce sallah ta tsakiya, saboda in ka kalle ta salloli nawa ne ake yin su kafin ita idan rana ta fito? Sallah biyu ce a bayanta. Sallah alfijir ba a yi sai alfijir ya keto, an shiga safiya zuwa yini, sai kuma sallar me? Sai azhar. Bayan la'asar wasu salloli ake a cikin duhu, sallar magariba da isha. Kaga bayan ta biyu, gabanta biyu, kaga ita ma ta samu shigowa kuma da hujja mai ƙarfi. To haka malamai suka ce ita ta fi su zama salatul wusta, wallahu a'lam. Hadisi ya zo daga Nana Aisha, Allah ya ƙara da a gare ta, wani ma Muslim ya rawaito, take kawo wata qira'a, wato hafizu ala salawati wa salatul wusta wa salatul asr. Aka kawo salatul wusta da salatul asr. Malamai suka ce faɗin salatul wusta da kuma wa salatul asr akwai mughayar, alama cewa salatul wusta ba ita ce salatul asr ba. To malamai sai suka ba su amsa, suka ce farko wannan qira'a wato lam takun mutawatira, ba mutawatira bace, saboda daga cikin qira'o'i wanda ake amfani da su a karanta su a cikin sallah kuma a ɗauki tafsirin su, su ne qira'o'i mutawatirai, isnadin sa ya inganta, sannan lahajar su ta larabci ta dace da lahajar larabawa, babu kuskure a ciki, sannan kuma kace akwai tawatur. Wannan shine abin da Imam Shawkani ya kawo a wannan matsala cikin Nail Awtar. To sai malamai suka ba da amsa game da wannan matsala, game da wannan hadisi da aka zo ingantacce ne, amma ya za ba da amsa? Suka ce wannan wawu din la'allaha za'ida. Mece ce wawu za'ida? Ita ce wawu marar matsayi a bagire, ba ta da fassara. Kamar faɗin tabaraka wa ta'ala, wa kadhalika nufassilu ayati wal tastabina sabilul mujrimin. Wa kadhalika nufassilu ayati, irin haka ne muke fassala aya, muke babbayyana aya bayyanawa. Sai ce wal tastabina, wawu din la mahalla laha. Amma idan ba aka cire wawu, alaga misali, wa kadhalika nufassilu ayati litastabina, jumla tayi, wato irin haka Allah ke bayyana ayoyinsa, litastabina lam litalil, dan wato sabilul mu'minin, sabilul mujrimin, hanyar mujrimai su bayyana a gane su. To haka wannan daidai ne. To saboda ka wawu a nan ta kasance wato za'ida, ba ta da asali. Sannan faɗin tabaraka wa ta'ala, wa kadhalika nuri Ibrahim lakuta samawati wal ard wal yakuna minal muqinin. Wal yakuna, wawu din ita ma za'ida ce, in ka cire ta abin zai zama daidai, ba matsala. Alaga misali, wa kadhalika nuri Ibrahim lakuta samawati wal ard liyakuna minal muqinin, jumla ta yi. To amma sai a kawo wawu, malamai suka ce wawu za'ida ce. To amma an samu saɓani wajen malaman nahu, shin ya halatta a ce akwai wani abu za'id a Qur'ani? Tunda suka ce fa ma kana za'id fa huwa hashim, duk abin da ke ƙari ne ba shi da kima, kuma a Qur'ani komai mai kima ne. To shin ya halatta a ce akwai waw ko alif za'id a cikin Qur'ani? To wasu malamai suna korewa bai halatta ba, wasu suka ce a innama hiya ibaratun arabiyya, magana ce ta larabci suka faɗa dan kawai a gane sunanta, amma ba ta da matsayi, wallahu alam. Qauli na biyu suka ce abin da ake nufi da waw a nan, waw ce atifa, mai goyon hukunci, wato hafizu ala salawati wa salatul wusta wa salatul asr, nan waw ce ta goyon hukunci, babu laifi a goyo abu iri ɗaya. Kamar wannan ne sunansa Umar, kace ja'a Umar, sannan kuma Umar shine Faruq, kace ja'a Umar al-Faruq, ko qala Umar al-Faruq amirul mu'minin, duk mutum ɗaya ne. To amma wanda kace kuma qala Umar wal Faruq wa amirul mu'minin, za a yi fahimta guda biyu, imma daban-daban, imma ko duk shi ake nufi. To wannan a larabci ya halatta. Misali kan faɗin tabaraka wa ta'ala, walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin, walakin rasulullah wa khataman nabiyyin, sai dai shi rasulullahi ne. To me khataman nabiyyin? Shine rasulullah, kaga abu ɗaya ne, amma sai aka ce rasulullah wa khatam, wa din ta goyo ce, ta goyo suna iri ɗaya, to daga a nan babu matsala. Kamar sabbih isma rabbikal a'la, sabbih isma rabbikal a'la, wato kai tasbihi ga sunan Ubangijinka mafi ɗaukaka. Wane ne shi? Allazi khalaqa fasawwa. Wane ne shi?
Allazi qaddara fahada, wane ne shi? Allazi akhraja. Duk bayanin Allah tabaraka wa ta'ala. To irin wannan babu laifi a cikin Larabci. Wani mawaƙi yake cewa ilal malikil karim wa ibn al-humami wa laythul katibati fil muzdahim. Yace ilal malik, al malik wane ne malik? Sarki. Al karim shine as-sayyid al mu'azzam. Al malik sarki, shi kuma karim wato sarki da ake girma shi. Wane ne sarkin da ake girma shi? Shine malik din, duk tafiyarsa da kaga an kawo kalma biyu daban-daban amma kuma mutum da ake nufi. Sannan faɗin sa ibn al-humam, ibn al-humam shine zaki. Sai ce wa layth, me layth? Suna daga cikin sunan zaki. Kaga duk abu ɗaya ne aka sake maimaitawa. An kawo wata waƙa daga Tabi Dawud ibn al-Ayadi, wanda Ibn Kathir shi ma kawo a cikin tafsirin sa, ya ce sallatal maut wal manunu alaihim, sallatal maut wal manunu alaihim, wato mutuwa ta shimfida hannayenta akan su. Al maut mutuwa, wal manun ita ma mutuwa ce, amma sai ce wal manun, ya kawo wawu al atf. Saboda wannan ya halatta, babu laifi na aka ce hafizu ala salawati wa salatul wusta wa salatul asr. Duk salatul asr ita ce salatul wusta, ba matsala. To wannan ƙoƙari malamai suke dan a cire wato saɓani, a cire abin da aka kasa fahimtar sa. Allah sa mu dace. Wa qawlu, faɗin sa, farijalan aw rukbanan. Rijal bi ma'ana murtajilina, ay mashina ala arjulihim, masu tafiya akan kafafuwansu. Wa rukbanan ay mashina ala rakb, wato mahaya. Zaka yi sallah a kafafuwanka a tsaye, baka yi sallah akan abin hawa. Ay fa sallu ala arjulikum mashatan aw wuqufan. Zaka yi sallah kana tafi nafila, zaka yi sallah nafila kana tafiya. Ya kace in ka zo ruku ka tsaya, in ka sujuda kai sujuda ka tashi. Qiyasan ame akan sallar akan dabba. Kana kan dabba ka raƙumi ko jaki ko doki, kana so kai nafila, baka yi walaha ba alal misali, ko ka manta wutri baka yi ba, ka kabbara. Kuma baka so ka tsaya, in ka tsaya zaka bata lokaci, musamman tafiyar da ba a so a tsaya sai wajen zango. In ka tsaya gurin da ba a tsayawa sai in fashi, Allah kiyaye. In ka tsaya inda ba a tsayawa, daman tafiya da gari kaza zuwa gari kaza kwana kaza ake yi. In ka tsaya ɓata lokaci ba za ka wannan kwanakin ba. To yasa ba a ɓata lokaci sai gurin da ake hutawa kawai. To lallai mutum zai iya sallarsa ta nafila akan dabbarsa. A cikin jirgi ka shiga, kana tuka motarka, babu laifi ka samu titi miƙaƙƙe kai nafila, babu laifi. Kana direba. Amma idan titi haka yake, gaskiya ba zan ba da shawara kai nafila ba, saboda akwai hadari. Kana kan keke zaka iya nafila, kana kan babur zaka iya nafilar ka, muddin hanya a miƙe take, muddin babu yara suna giggibtawa, muddin babu dabbobi suna giggibtawa, muddin babu kwazazzabo da ramuka, zaka samu nutsuwa kai, babu laifi kai. Wasu malamai suka ce a'a, kada ka yi saboda akwai rashin nutsuwa. To amma ya kasance da sallam ya akan dabbarsa, min babu aula mutum yayi akan dabbarsa, babu laifi. Faɗin sa fa idza amintum fadhkurullaha kama allamakum. Idan kuka samu amintuwa ga barin harin abokan gaba, kuna sallah ba su far muku ba, alhamdulillah an ci nasara. To nan me ake so a yi? Fadhkurullaha kama allamakum, lalle ku ambaci Allah kamar da Allah koya muku. Ai fa idza amintum, idan kuka samu amintuwa da ayyuhal mu'minuna, ku mu'minai, min aduwwi, daga abokan gabanku, an yuqaddara alaikum qatlu, an yaqdira alaikum qatlukum, da sami ikon kashe ku fi halin a lokacin da kuke kun shagalta da yin sallah wacce Allah ya farlanta muku. To lallai a sani cewa tsoron wannan al'amari sai Allah ba ku dama ku yi sallah a lokacin da yake babu tsoro. Lokacin da yake akwai tsoro, kar ku sallah har sai ku samu amintuwa. To idan ku samu amintuwa a nan, fadhkurullaha, ku ambaci Allah. Wasu malamai suka ce fi salatikum, a cikin sallah ku ambaci Allah. To dama ana ambatan Allah a cikin sallah. Faɗin ka Allahu akbar ambatan Allah ne. Sami Allahu liman hamida, rabbana walakal hamd, Allahu akbar, duk ambatan Allah ne. Wani suka ce ku ambaci Allah kuna masu gode masa a cikin sallah, kuna yin at-tahmidu was-sana, kuna gode masa, kuna jinjina masa, kuna yabansa akan ni'imar da Allah ya muku, wa tawfiq, da kuma yasa ku ya ba ku dacewa da isabatul haqq, kuka dace da gaskiya. A tabbas mumini mai sallah idan gode wa Allah da Allah ya shaida shi zuwa ga musulunci, ya ba shi ikon yin sallah, ya kasance cikin masu yin sallah, ya kasance cikin masu bautawa Allah guda ɗaya, cikin masu bin addini na musulunci guda ɗaya, cikin al'umman ma'aikin sallah, mutum ya don gode wa Allah. Allah na gode maka da ka sani musulmi, wannan ni'ima ce babba, Allah ka sa mu dace. Da faɗin sa wallazina tawaffawna minkum wa yadharuna azwajan, sai aka sake kuma mas'ala akan mas'ala ta saki har ila yau. Wasiyatan li azwajin mata'in al-hawl ghayr ikhraj. Jumhurin malamai suka tafi akan cewa wannan aya mansukha ce. Me ake nufi da mansukh?
Mansukh daga an-nasakh. Mai an-nasakh shine raf'u hukmin mutaqaddim bi raf'i hukmin mutarakhin anhu, wato a ɗauke wani hukunci wanda yake shine ya gabato ya riga zuwa, sannan hukuncin da ya zo ƙarshe ya goge na baya, shi ma hukunci ne na shari'a. Kuma hadisin da muka bayar nan, an sanar cewa da na hana ku ziyarar kabarbura, amma yanzu ku ziyarta. Da an goge hukunci, yanzu kuma an ba da dama. To haka wannan mansukhi ne. To akwai su da dama. To akwai wannan ayar, malamai suka ce wannan mansukhi ya ce. Daga cikin hujjojinsu wannan ayar da lafazinta, saboda tana cewa lallai matar da za ta yi zaman takaba za ta yi zaman shekara guda. Mu abin da makaranta a baya, yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. To ya za a kenan? Za ta yi wannan ne mata'an lil hawli ghayr ikhraj ko arba'ata ashhurin wa ashara? Shine malamai suka ce wannan ayar da makaranta ta farko ta goge wannan hukunci. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi mai lamba 4530 da isnadin zuwa Ibn Zubair, yake cewa na ga Uthman ibn Affan game da wannan aya, walin tawaffawna minkum yadharuna azwajan. Qala, yake cewa ai ayan nan ta goge ta, wato ayar farko ta goge ta, yatarabbasa bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, ta goge wannan. Sai ce to me yasa aka rubuta wannan ayar ga tar muna karanta ta, me yasa ba a goge ta ba, an batta? Sai sana Uthman yake cewa yabna akhi, ya dan uwana, la ughayyir shay'an minhu min makani. Ka gani, ni ba da ikon canza wani abu a cikin Alqur'ani. Wato tunda sallam ya ce a batta haka, hukuncin baya nan amma ana tilawa, to shikenan. Saboda annas yadda ake goge hukunci ya ka zuwa kashi kashi. Akwai wanda ake goge shi, wato a goge tilawarsa, a goge hukuncinsa. Akwai wanda ake goge tilawarsa, hukuncinsa yana nan. Akwai wanda kuma an goge tilawarsa, an goge hukuncinsa gabaki ɗaya. Kuma akwai wanda Qur'ani shi ke tabbatar da hukuncin nasakh din, akwai wanda kuma sunna ce take tabbatarwa. To a nan malamai suka ce za amfani da hadisi ingantacce wajen wannan. Duk hadisin da bai inganta ba, ba amfani da shi wajen goge hukunci nassi a cikin aya ko kuma ta shari'a. Sai kuma su malaman suka tafi akan cewa wannan aya ba mansukhiya bace, muhkama ce, tana nan tana aikin ta. Daga cikin suka faɗi wannan, daga cikin manyan manyan ɗaliban Ibn Abbas, Abdullah bin Abbas, wato wannan shine Mujahid bin Jubr. Hadisin da Imam Bukhari ya to, hadisi mai lamba 4531, da kuma hadisin da Ibn Najih ya rawaito daga Mujahid. To amma duk ruwayar Ibn Abi Najih ya rawaito daga Mujahid, malamai suna cewa hadisin ba shi da inganci. To amma ta wannan ruwayar aka rawaito wannan bayani cewa ke cewa wannan aya ba mansukhiya bace, muhkama ce. Sannan an samu bayani daga Ata yake Ibn Abbas ya faɗa, wato nasakhat hadhihi al-aya iddataha inda ahliha. Wannan ayar wato ta goge hukuncin wato matar da za ta yi al'ada ko kuma ta yi wato zaman iddata a gidan danginta. Bi ma'ana an ba ta dama ta je duk inda take so ta zauna ba tare da matsala ba, ba tare da tashin hankali ba. Nan faɗinsa walzai tawaffawna minkum yadharuna azwajan wasiyatan li azwajin mata'an ila hawli ghairi ikhraj fa in kharajna, bi ma'ana za su iya zuwa, za ta iya fita ko ina ta yi iddat, ta yi zaman ta ta ba matsala. Kamar wannan aya ta goge wannan hukuncin. Wasu malamai suka ce a wannan ta goge ba ta mutu'a idan ta bar gidan mijinta wanda ya mutu, lallai ba mutu'a tare da ita. Ƙauli mafi inganci a nan shine ra'ayin jumhur, wanda bila shak shine ƙauli mafi inganci, saboda shine malamai suke hukunci da shi. Duk matar da mijinta ya mutu ya batta, lallai za ta yi wato zaman takaba ko idda wata 4 da kwana 10, babu saɓani. Imam Qadi Iyad yake cewa rahimahullah, kamar da Imam Al-Qurtubi ya rawaito a cikin tafsirinsa, ya ce ijma'i ne na malamai wanda ya kafu akan cewa lallai annal haula mansukh, cewa za a ba matar da mijinta ya mutu za ta zauna shekara guda alhaul, kamar da 'yan jahiliya suke yi, shekara guda ana ba ta abinci har sai shekara ta zo ƙarshe sannan a daina. To lallai wannan mansukh, an goge hukunci. Wa anna iddataha, cewa lallai iddar matar da mijinta ya mutu shine arba'ata ashhurun wa ashara, wato watanni 4 da kwana 10, shine ra'ayi mafi inganci. Wa qawlu, faɗin sa ghayra ikhraj, ay laysa li awliya'i almayyit wa laysa liwarithi almayyit an yakhrujuhun ko an yakhrujuha. Wato lallai bai halatta ba ga waliyan al'amarin mamaci da kuma magajin mamaci, wato magada kenan, sai ce ke matan nan matar mamacin da fita da gidan nan, bai halatta ba.
Kafin a ce wannan aya an goge ta, in za ta zama shekara guda suna ba ta tuwon safe da tuwon rana da tuwon dare da kyautatawa, za su yi mata har shekara guda. Bai halatta wani mahaifinsa ba ko baffansa ya ce ke tashi kuma gidanku, sai sun bata. Bai halatta wani magaji ba, dan mijinta wanda ba ɗanta ba ko wanda daga gefe yana gado ya ce wance mun gaji a tashi kuma, bai halatta ba. Ghaira ikhraj, kada a fitar da su. Wa qawlu, da faɗin sa, wal mutallaqati mata'un bil ma'ruf. Wato al mutallaqat, lallai wanda aka sake su gabaki ɗaya kenan nan am, duk wacce aka sake ta suna da mata'i, za a ba su wato abin hannu, abin sawa a baki, su ci su gode Allah Tabaraka wa ta'ala, su yi daɗin wannan zaman da suke ciki. Malam ya ce an kafa hujja da wannan aya, Ibnu Kathir yake faɗa da wannan aya, yadda malamai suka tafi akan cewa lallai ila wujubil mut'ati li kulli mutallaqa, wajibi ne a bata wannan mut'a din. To haka mu yanzu, shin idan aka saki mace ana bata mut'a? Muna bata wannan kuɗin? Ba ma bata, ba a bata, banda ma takarda ta zagi da cin mutunci a raka ta da shi. To wannan bai halatta ba, lallai a bata wannan dukiya ta mut'a, babu laifi. Sawa'un kanat mufawwada aw mafruḍa laha, sawa'un wata wannan matar wato an faɗi sadakin da ko ambata ba, kuma an sake ta ne kafin a taɓa ta ko an taɓa ta, lallai a bata wannan haki. Wannan shi ra'ayin Imam Shafi'i rahimahullah, kuma a bisa wannan ra'ayi Sa'id ibn Jubair ya tafi da wani su min salaf, kuma shine zaɓin Ibn Jarir Tabari a cikin tafsirinsa. Wani malami kuma shi kuma yake ganin cewa ba sai an wajabta ba, yadda miji zai iya. To dama Qur'ani da ya zo mai ya ce alal musi qadaru wal muqtadi qadaru mata'an bil ma'ruf. Kai ya kai mai kuɗi daidai yadda zaka iya da kuɗinka, wanda baya da kuɗi yadda zai iya da rashin kuɗinsa. Idan ya kasance ba abin da zai bata kullum sai ₦1,000 ko a wata 2,000, shikenan. Nawa ne albashinsa? 30,000. Matansa nawa? Hudu. Ƴaƴansa nawa? 20. Ita kun ya sake ta, nawa zai bata a wata? 2,000, 1,000, shikenan. Wanda mun san 30,000 yayi mata huɗu kaɗan, yayi kaɗan. An gane abun? To lallai a kula da irin wannan. Wa qawlu, faɗin sa, kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayati. Ibn Kathir yake cewa ai fi ihlalihi wa tahrimihi. Irin haka ne Allah tabaraka yake bayyana muku ayoyinsa wajen bayyana halal ɗinsa, wajen halatta muku abubuwa da kuma haramta muku abubuwa, wa furudihi, da kuma farlanta muku dokoki da ba ku iyakancewa wajen haddi na shari'a, kada ku ƙetare su. Fima amarakum wa nahakum anhu, cikin abin da Allah ya ku da su ku aikata da kuma abin da Allah ya hana ku hana. Bayyanahu, Allah ya bayyana su, wa waddahahu, ya bayyana su filla filla, wa fassara, ya fassara muku su dan a gane. Walam yatruku mujmalan, bai bashi a dunkule ba an kasa fahimtar sa, fi waqti ihtiyajatikum ilayhi, a lokacin kuke buƙatar sa. Yasa Allah ce la'allakum ta'qiluna, ko kwa samu ta'aqqul, shine hankali wajen fahimtar sa, ai tafahum, ai tafhamunahu wa tadabbarunahu, bi ma'ana ku fahimce shi sannan kuma ku sa shi a cikin ma'ana, ku aikata shi ɗaya bayan ɗaya. To wannan suna ayoyin da muka karanta a yau guda biyar game da wannan hukunci. Allah ka ba mu ikon fahimtar su da aiki da su. Za mu tsaya na inda akwai tambaya ɗaya ko biyu kafin lokaci ya shiga sai ayi. Wallahu ta'ala a'lam. Alaikum salam. Na'am. Na'am. Na'am, dan wake tambaya mutumin da ya bar sallar la'asar. Abin da ake nufi mutum ya bar sallar la'asar da gangan, da gangan da ganganci. Ba bacci ba, ba makuwa ba. Alga misali kamar mutum yana tafiya daga nan zai je Kaduna lokacin sallar asar ya ce bara wajen ƙarfe 5 zan tsane sallah. Sai hada da gosulo, ana gyaran titina, ana abubuwa, ko wani abu ya afku har ran ta faɗi. Wannan ba manta ba da gangan ya batta ba. Amma mutumin da ya bari da gangan ya ƙi, faqad habita amalu. Malamai suka ce idan horo ya zo da gargaɗi da ba da tsoro ya zo, ka bar shi a inda yake, kada ka rage. Bi ma'ana aikinsa ya ruguje ga baki ɗaya. Ai duk mai imani da Allah ba zai ƙin sallah ba. Duk wanda ke tare ran tashin alƙiyama bai ƙin sallah ba. Mutumin da baya ganin darajar sallah, bi ma'ana bai san darajar Ubangiji ba, bai san darajar sallah ba, bai san amfaninta ba. To duk mutumin da bai wannan, bi ma'ana bai san kimar sallah ba, aikinsa ya ruguje ga baki ɗaya har sai ya sake gina. Amma ba a ce ya kafirta ba, saboda hukuncin kafirci daban, aiki kuma ya ruguje ga baki ɗaya daban, har sai ya sake gina ayyukansa. To.
To wannan shine abin da malamai suka faɗa gaba da wannan, bi ma'ana aikin sa ya ruguje, habita amaluhu, duk abin da ya ruguje. Saboda muhimmancin sallar la'asar a kuda ita. Ɗaya hadisin ke cewa faqad wutira maluhu wa ahlu. Kai ka ce an yi masa tasgaro, an cire masa wani ɓangare na dukiyarsa, an ce masa ɓangare na iyalansa, ya rasa su. Allah kiyaye, mutum ya dawa gida ya ji an ce gini ya faɗo wa iyalansa sun mutu, ya zai yi? Tashin hankali. Yanzu ya ce rumbunsa ya kama da wuta, tashin hankali, ya zai yi? To irin wannan bala'in da tashin hankali shine shari'a ta dan kwatanta masa ya gane cewa ga irin illar abin, mutum kada ya sakaci da sallar asar. Wallahu ta'ala alam. Tayyib, yau na ga an gaji, ga zafi, ga ibada. Da ƙarshe Allah muna roƙonka dan zatinka da ikonka, ka karɓi ibadunmu ba dan halin ba, ka karɓi ibadunmu, ka ba mu lada a ciki, ka samu daga cikin waɗanda suka yi aiki dan kai, dan su nemi lada gare ka, dan kuka ba su aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Allah kurakuran mu kai mana afuwa, ka yafe mana su. Ya Allah ka zama kai ne gatan mu, kai ne macicin mu, kai ne mai shirar da mu, kai ne haske gare mu. Ta inda za mu sa kafa ka saddadar da ita, ka tabbatar da ita akan gaskiya. Ya Allah kar ka sa zuciyar mu ta karkace ga abin da yake shine daidai. Ya Allah ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Ya Allah wannan wata mai albarka gashi ya zo tafiya, ko muna son sa, kuma shine habibuna, shi ake karanta alqur'ani, ayoyin qur'ani suke rausayawa, aljanna take yin kawa, ake buɗe kofin aljanna, ake rufe kofin wuta. Ya Allah ka sa mu cikin da samu nasibi a ciki, za mu samu nasibi na aljanna. Kar ka haramta mana wannan wata, kar ka haramta mana wannan wata. Ya Allah wanda suka riga mu gidan gaskiya ka ba su gidan aljanna, ka kyauta musu a cikin kabarin su. Mu kuma in tamu ta zo ka ba mu mutuwa hani'an mari'a, mutuwa mai sauƙi, za mu mutu da kalmar shahada, ka ba mu daidaito a cikin rayuwarka. Abin da ya addabe mu a wannan ƙasa na talauci, tashin hankali, ka mana maganin sa. Ka gyara siyasar ƙasar nan, ka gyara al'ummar ƙasar nan, ka gyara masu kuɗin mu, ka gyara malaman mu, ka gyara talakawan mu, duk mu dace akan hanyar da kake so ya Allah. Duk da cewa wannan al'amari ne wanda sai da ka ga dama, amma Allah kalle mu da idan rahama, ka kalli Najeriya, ka gyara mana Najeriya. Najeriya ta ce ƙasa, ba wanda wata ƙasa in banda Najeriya, ba inda za mu je a doke mu in ba Najeriya ba. Ya Allah ita ce ƙasar mu, ya Allah ka gyara mana ita. Wanda suke so su kafa wato sansanin sojoji dan su addabin musulmi, Allah ka ruguza mana su. Dole ne suka kawo soja ba na Najeriya ba, sojan wata ƙasa ya zo ya zama yana spying akan abin da muke yi, da leƙen asiri da kunna mana makirci, Allah ka tona masa asiri, ka ruguza al'amuran su. Ya Allah mu kuma ka tabbatar akan siratul lahi mustaqim, ka hada kan musulmi da musulmi, ka hada kan musulmi da musulmi, su tabbatar da shari'ar musulunci, tabbatar da sunnar ma'aikin sallam. Aqulu qawli hadha wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.